Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. Farko ga kanan su. Majalisar Dattawa a Najeriya ta yi sammacin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa da shugabannin hukumar leƙen asiri domin yin bayani kan zargin amfani da tallafin USAID wajen ɗaukar nauyin Boko Haram a Najeriya. Babban hafsan tsaron Najeriya ya ce fiye da 'yan ta'adda 120,000 ne suka miƙa waya, wato suka miƙa wuya tare da aikin sauya tunaninsu domin komawa sabuwar rayuwa a cikin al'umma. Hukumar shari'a a jihar wato a ta tarayyar Najeriya ta ce har yanzu wato tsige shugaban hukumar shari'a da aka yi a jihar Benue bai zama halastacce ba. Cutar murar tsuntsaye ta yi sanadiyar mutuwar tsuntsaye 300 a jihar Filato. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 20 ga watan Shaban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 19 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dattawa a Najeriya ta yi sammacin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da shugaban hukumar tsaron farin kaya DSS da shugaban hukumar leƙen asiri da kuma shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa kan zargin amfani da tallafin USAID wajen ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Matakin ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa daga Bauchi Abdul Ningi ya gabatar a zaman majalisar. Ƙudurin ya samu goyon bayan ɗan majalisa daga jihar Borno Sanata Ali Ndume da sauran 'yan majalisar. Ko da cewar gwamnatin Amurka ta ce tana gudanar da bincike kan yadda aka bayar da tallafin, amma majalisar ta buƙaci manyan jagororin tsaron Najeriya da su bayyana a gabanta domin yin bayani dangane da zargin. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya mara baya kan ƙudurin, sai dai kuma ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ƙoƙarinsa wajen magance yaƙe-yaƙen Boko Haram a Najeriya. Ya ce bincike kaɗai zai iya tabbatar da zargin da ake yi kan waɗanda ke ɗaukar nauyin mayaƙan na Boko Haram. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce fiye da 'yan ta'adda 120,000 ne suka miƙa wuya, ciki har da iyalansu, bayan samar da dakarun Operation Safe Corridor a shekarar 2016. Janar Musa ya kuma ce zuwa yanzu akwai wasu 789 da ke ƙarƙashin cibiyar kula da tubabbun mayaƙan Boko Haram. Mutane 789 da ke wato ƙarƙashin su a yanzu ana sa rai za su samu 'yancin komawa rayuwa cikin al'umma cikin shekarar da muke ciki. Janar Musa, wanda Air Vice Marshal Sayo Olatunde ya wakilce shi a wajen taron masu ruwa da tsaki kan tubabbun 'yan Boko Haram, ya ce dakarun da aka samar an tsara haka ne domin masu son ajiye makamansu tare da miƙa wuya. Sannan ya ce waɗanda za a yaye za a ba su wani kaso na kuɗi da za su fara ƙananan sana'o'i, wanda yana daga cikin horon da aka ba su. Kuma hakan zai taimaka musu wajen gina sabuwar rayuwa da za su koma cikin al'umma. Mutane biyu ake zargi sun mutu sakamakon fashewar wani abu a wata kasuwa a jihar Zamfara. Lamarin ya faru a jiya Talata yayin da mutane ke tsaka da cin kasuwa a wata kasuwa da ke Talata Mafara a jihar. Wani da ya shaida lamarin ya ce fashewar ta faru ne daga wani shago da ake sayar da kayan bindigar gargajiya. Shugaban ƙaramar hukumar Talata Mafara Yahaya Yari ya tabbatar da faruwar lamarin a yau Laraba. Ya ce waɗanda suka mutu wato suka samu rauni tuni aka kai su asibitin koyarwa na Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto domin ba su kulawa. Mutane 44 ake zargi sun samu rauni sakamakon fashewar sinadarin, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutane biyu.
Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da ta shafe tsawon lokaci ba tare da tana aiki ba. 'Yan Najeriya, ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin NNPCL aiki tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan bayan da matatar mai ta Fatakwal ta koma aiki tun a watan Nuwamba da ya gabata. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya ta hanyar cika alƙawuran faranta musu a ɓangaren. A halin yanzu ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Waiwaye akan matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum. Na san cewar kun gamsu alƙaluman sun ruɓanya, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me? Tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:40 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ɗora.
Hukumar Shari'a ta Najeriya ta ce har yanzu Justice Maurice Ikpambese shi ne alƙalin alƙalai na jihar Benue. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar Kemi Obenga, wato Obenge. Sanarwar ta ce Maurice shi ne alƙalin alƙalai a jihar Benue har sai lokacin da aka gabatar da ƙorafi akan zargin da ake a kansa kuma aka gudanar da bincike. A cewar hukumar shari'a ta ƙasa, amincewa da cire alƙalin da majalisar dokoki ta jihar ta yi baya bisa doka. Majalisar dokoki dai a jihar Benue ce ta amince da cire alƙalin alƙalan na jihar bayan zarginsa da hannu kan kashe wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba da kuma saɓa dokokin aiki. Sai dai hukumar shari'a ta Najeriya ta ce cirewar ba ta bisa ƙa'ida kuma har yanzu shi ne a matsayin alƙalin alƙalai na jihar. Cutar murar tsuntsaye ta yi sanadiyyar mutuwar tsuntsaye 300 a jihar Filato. Babban jami'in kula da dabbobi na jihar Dr. Shayi Sifak shi ne ya bayyana haka yau Laraba a Jos, babban birnin jihar. Ya ce cibiyar bincike kan harkokin dabbobi ta ƙasa ce ta tabbatar da lamarin. Gonar da lamarin ya ta shafa na ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Bayan samun labarin faruwar cutar, sun yi gaggawar zuwa wajen tare da ɗaukar alamu na nau'in cutar kuma daga bisani suka tabbatar. Tuni suka ɗauki matakan kariya ciki har da karɓe ikon gonar na wani lokaci domin ɗaukar matakan da suka dace. Daga ƙetare ko, gwamnatin jamhuriyar Nijar sun saka sabuwar doka tare da takunkumi na haramtawa matafiya daga Najeriya zuwa ƙasar shiga ciki waɗanda suke ɗauke da katin tafiye-tafiye na ƙungiyar ECOWAS. Wannan mataki na Nijar da ta ɗauka ta yi ne bayan da suka tabbatar da ficewarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS. Mali, Nijar da Burkina Faso dai sun fice daga ƙungiyar sakamakon takunkumin da ƙungiyar ta saka musu tun da farko. 'Yan kasuwa da ke hada-hada a tsakanin ƙasashen biyu na shan wuya sakamakon sabbin matakan da Nijar ta ɗauka. An dai tabbatar da haramtawa 'yan Najeriya shiga Nijar ta hanyar amfani da katin shige da fice tsakanin ƙasashe na ECOWAS. A watan Janairun da ya gabata ne dai ƙungiyar ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen uku daga cikinta bayan shafe shekara guda da ba su damar sauya tunani akan matakin da suka ɗauka na farko na ficewa daga cikin ƙungiyar. To dai wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci da agogon mu ke nuni da ƙarfe 8:43 na dare. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Matahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.